Wannan wani sabon samfuri ne na abin hawa, kuma an taho da shi ne tun daga birnin Lagos zuwa Abuja a tafiyar sama da kilomita 600. Obasanjo Kehinde Durojaiye shi ne ya tuƙo shi, hasali ma kuma shi ne ya ƙirƙiro wannan fasaha da har yanzu ni da kai ba mu da damar yi mata hukunci cewa mota ce ko kuwa jirgin sama. Wajibi ne mu saurari abin da mai wannan abin hawa, wanda shi ne ya ƙera shi, ya yi mana cikakken bayani akan hikima ko matsayi na wannan abin hawa.
In Nigeria, I will want you in your capacity.
Wannan abin hawa ne da na ƙirƙira da kaina ta hanyar nazarin kimiyya da fasahar zamani akan ababen hawa. Na laƙaba masa suna Aero Amphibious Jet Car, wato mota ce komai da ruwanka. Za a iya shiga ruwa da ita, za a iya tuƙa ta akan hanyar motoci, sannan muna ƙoƙarin faɗaɗa kimiyyarta ya zuwa tashi sama. A kulli halin muna bibiyar yadda zamani ke ci gaba wajen ƙirƙire-ƙirƙire, don haka mu ma muke namu ƙoƙarin domin ganin zamani bai bar mu a baya ba. Wannan namijin ƙoƙari da Obasanjo Durojaiye ya yi na ƙirƙiro wannan sabon samfuri na abin hawa tare da tuƙo shi takanas daga Lagos zuwa Abuja, ya sa jami'an yaɗa labarai na tashar talabijin ta ƙasa, wato NTA, ta samar da wata dama wajen haɗa wannan mutum da shahararren mutumin nan da ya fice wajen zana motoci da haɗa su a faɗin duniya, wato Malam Jelani Aliyu, domin su gana domin warware zare da abawa. Malam Jelani Aliyu, wanda shine shugaban hukumar zanawa, ƙerawa da bunƙasa motoci ta ƙasa, wato NADDC, ya gamsu da wannan ƙoƙari da Obasanjo Durojaiye ya yi, musamman ma a lokacin da ya shiga cikin motar, inda ya buƙaci da a ɗana shi kafin daga bisani ya yi tsokaci a kai.
To gaskiya na ji daɗin ganin wannan abin da Malam Obasanjo ya yi. Ya wannan motar wadda ya tuƙo ta tun daga Lagos har zuwa Abuja. Irin wannan abubuwan ne ya kamata a riƙa taimaka musu. Wannan abun da ya tashi shi da kanshi ya ga cewa yana da wannan ƙoƙari ya yi ta. Yanzu ya kamata sauran matasa 'yan Najeriya su ma masu irin wannan ƙoƙari su fito su, mun san suna yi, su ci gaba da yi. Sannan ina kira ga 'yan Najeriya masu hali da su duba su ga da za su riƙa iya taimaka ma irin wannan abubuwan. Saboda ci gaban ƙasa ba aikin gwamnati ne kawai ba, aiki ne wanda duk wani ɗan ƙasa ya kamata ya tashi ya ba da nashi gudunmuwa. Mu a nan wurinmu NADDC muna iyakar namu ƙoƙari mu ganin cewa mun biɗo 'yan Najeriya yara masu wannan hazaƙa. Yanzu haka muna aiki da wasu yaran nan wurinmu wanda ba su je suka karanta design ɗin motoci ba, amma muna nan muna aiki da su saboda wannan ƙoƙarin da muka ga Allah ya ba su. Haka muke kira da su sauran ma'aikatan nan gwamnati na federal da na state su ma su ga da za su yi su ƙara taimaka ma matasa wurin ci gaban ƙasa. Sannan ina ƙara kira kuma ga masu hali 'yan Najeriya su taimaka wurin kafa masana'antu inda wayannan yara 'yan Najeriya za su samu aikin yi.
Irin wannan ƙoƙari da nazari da aiwatarwa da Durojaiye ya yi manuniya ce cewa a Najeriya akwai haziƙan mutane waɗanda idan da aka ba su dama tare da samar musu da yanayi mai kyau, to ba makawa za su kai Najeriya sahun ƙasashen duniya da suka yi fice ta fuskar ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaba na zamani ta fuskoki daban-daban.